Allurar rigakafin corona.
Allura da ake ta rigakafin corona ba.
To ni ban yadda ma da cutar akwai ta ba, ballanta na ma in kai jikina a mun wannan allurar. Ai ba dama zuwa maka da kare.
Na yarda da ita, na amince da ita, na kuma yarda da abin da gwamnati ta faɗa akan talakawanta. Kuma alhamdulillahi, bukatan maje haji sallah an yi mu.
Akwai waɗanda suke cikin rami.
Na'am.
Su ba za su saurari rediyo ba, ba su iya karanta jarida ba, ba su iya sauraron wasu tashoshi na yaɗa labarai ba.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Amma da suna sauraron wa'annan, da sun tabbatar wannan allura ba matsala ba ce, ba za ta cutar da mutane ba. Da aka yi man, ka ji ko? Na ɗan ji na ɗan yi laushi, amma daga baya jina ne kamar ɗan doki, inda ka san irin dokin da sarki yake hawa.
Gari.
Irin kadagar kadagar kadagar. Kullum dare da rana ana yin wannan aba, babu wani matsala.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wani a dakto.
Yadda yake na shigo na tadda ku kuna tattaunawa, na san da cewa tattaunawa da ake tattaunawa ce ta ci gaba gabaki ɗaya a juna. Ka manta da cewa a shekaru da yawa a baya da suka wuce an kawo allurai irin waɗannan, wasu ma na ɗigawa ne, irin su na shan ƙinna, sarƙaƙora, ƙyanda, duk na kurkuru, duk an kawo su, kuma mutane ba su amfani ai da ka bakin an sa kai, amma da aka ansa an ga amfanin su ko ba gani ba? Gaskiya ce 100%. An yi ta farko, an yi ta biyu, yanzu ana kan ta uku ta duk gari, mass vaccination. Saboda haka ya zama wajibi lalle lalle duk wanda ba a yi masa ba, ku ba da shawara lalle lalle je yi.
Yanzu kana nufin wannan abin gaskiya ne, zan iya ɗaukan matata da take da tsohon ciki in kai ta a yi mata wannan allura?
Kwarai kuwa, matarka da take da tsohon ciki ko kuma in ta aihu, duk za a iya zuwa a yi mata wannan allura ta COVID-19 domin samun lafiyarta. Sa'ilin nan yaro da kan ɗan shekara 18 zuwa sama, 50, 70, za a yi maka wannan allura. Mu kuma duk inda muke zama mu ringa bar tazara. Tazarar nan tana da matuƙar muhimmanci. Idan za mu yi yawo, mu sa takunkumi. Wannan takunkumin yana taimaka mana wajen atishawa ko wajen shakan numfashi. Don haka ya kasance da cewa duk zaman da za mu yi mun saka ta, kamar yadda ni ma yanzu zan saka a kusa da ku. Kun gane? Mu kula, takunkumin mu ya kasance na tare da mu.